Kakka karɓi hadithi na ma'aiki, to alƙur'anin ma kaka karɓe shi, saboda waɗanda suka rawaito alƙur'anin nan su ne suka rawaito sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin ababen da suke zuwa da shi cewa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba a rawaito ta ba sai bayan annabi da lokaci mai tsawo. Sannan kuma sunna tana iya ɗaukar kuskure, za a iya ya zama kuskure suka yi. Sunna ba a rubuta ta gaban annabi ba, da dai ka
Ba tare da ɓata lokaci ba kenan za mu gabatar da malaminmu a Professor Sabi'u Musa hafizahullahu ta'ala, kuma muna ma malam barka da wannan babban alkhairi da ya samu al'ummar Niger. Ban cewa ya samu malam, sai dai in ce ya samu al'ummar Niger, domin malam ko an kai shi a jami'ar musulunci ko ba a kai shi ba, ilimin shi yana nan. Amma idan aka kai shi, suwaye za su amfana? Ɗalibai ne, al'ummar Niger har ma na waje za su amfana. Abin da ya sa muke alfahari da wannan kuma muke albishiri da shi, don saboda hanya ce wadda ɗalibai na waje za su san malam. Akwai ɗaliban Nijeriya da yawa ba su san malam ba, amma ta hanyar karatukan jami'a da malam zai riƙa badawa za su san malam, kuma wannan sharaf ne a gare mu, mu mutanen Niger. Kenan muna ma malam barka da wannan alkhairin da ya samu na samun karbuwa ta dindindin. Dama asali malam yana ba da karatu can jehi-jehi, amma yanzu an ɗauke sa ne a matsayin malami dindindin a jami'ar. Kenan wannan shine abin da ya karu akan abin da yake a farko. Muna fatan Allah ya ma malam jagora. Maudu'in da malam zai tamna muna shine shubuhatul qur'aniyina fi sunna annabawiyya. Muna ma malam fatan tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawatullahi wa salamuhu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan masallaci a cikin wannan dare mai albarka don jin magana Allah da maganan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina gode ma babban malaminmu wanda ya kamata a ce an ba shi lokaci wanda ya wuce haka don ya amfanar da mu akan wannan ta'ifa shirira. Allah ya saka ma Sheikh Abdulmalik da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafe shi, ya ba shi lafiya da tsawon rayuwa. Yana daga cikin malamai wanda Allah maɗaukakin sarki ya arzata mu da su a wannan gari na Niger. Muna mashi addu'a ta alkhairi. Muna gode ma manya-manyan malamai wanda ke zaune a wannan wuri. Da katira akwai Sheikh Abdulmalik, akwai Sheikh Musa, akwai Sheikh Abbas, akwai ga sunan dai malamai barkatai wanda wasu yayi idona ba su fada zuwa gare su ba, da kuma jama'a wanda suka baro ayyukansu suka taso don kishin addininsu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan taki da suka yi suka zo nan fi mizani hasanatihim yawmal qiyama. In aka ce magana akan shubuhat na ƙalaƙato, to wannan ƙadiyya ce wadda take damun al'umma a yanzu. A da jumhur ma mutane wanda suke ba malamai ba, ba ɗalibai na ilimi ba, suna sauraren shubuha na 'yan ƙalaƙato ne tare da izgili, suna ganin wasa ma suke, suna ganin ɓata lokacinsu suke.
To amma yanzu tare da ƙari na jahilci, tare da buɗe ma 'yan ƙalaƙato ƙofa da aka yi, ƙari na jahilci, mutane ba su karatu, ba su hadartan majalisi na ilimi irin wannan har su amfana, wanda ko da baka je makaranta kai karatu ba, in ka ji wani abin da ba daidai ba ne, kana iya ka gane ba daidai ba ne. Wannan ya ƙara buɗa yaɗuwar ƙalaƙato a cikin al'umma. Mutane ba su karatu, ba su zuwa makaranta, sai ka ga wani bai sauraron wasu malamai, yana jin ababen da yake ji daga 'yan ƙalaƙato, sai ce anya waɗannan mutane ba suna da gaskiya ba, ina fa suka ga gaskiya. Da buɗe masu hanya da aka yi, cikin waɗanda suka yi imani da hadithi na ma'aiki, an samu wasu malamai wanda za su rinka cinta hadithai na ma'aiki, ko da cikin Al-Bukhari da Muslim suke, wanda suke asahul kutubil musannafa. In ka zo a'la darajatis siha na hadithi, abinda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, sannan abin da Muslim suka rawaito, sannan abin da al-Bukhari ya rawaito, sannan abin da Muslim shi kadai ya rawaito, sannan wanda yake akan sharati na al-Imam al-Bukhari, sannan wanda yake akan sharati na al-Imam Muslim, sannan sai a yo ƙasa ga waɗanda suka rawaito. To hadithi wanda yake muttafaqun alaihima, sai a samu wani dan hadithin ya ci karo da kwakwalwar shi, cin karo irin na ƙwaƙwalwa ta daban, wadda in aka kawo wata kwakwalwai za ta ji wannan ya bi nan, wannan ya bi nan ne. Amma irin ƙwaƙwalwa wadda ba ta yi ilimi mai kyau ba, wadda ba ta san yanda in ta ga hadithi ya yo nan, wannan ya yo nan, za ta nemi ta ba kowane hadithi hanyar shi ba tare da an sa hadithi ya bigi hadithi ba. To wannan ba abu ba ne wanda yake mai sauƙi ga wanda suke ɗaliban ilimi, to balle wanda suke gama gari na mutane. To sai ya zama na mutum lokacin da zai ga hadisi zai iya yi inkarin shi, kuma bai daga cikin 'yan ƙalaƙatan, yana daga cikin wanda suka yi imani da sunna ɗin, to amma bai yarda wani abu ya taso ya bigi hankalin shi ba. To wannan ya buɗe ma 'yan ƙalaƙato ƙofa. Ka san wai misali na Larabawa ya ce, mali ba'ika tajurru wa ba'i la tajur. Balarabe ne ya tambayi wani, ma za fa'ala abuka bi himarihi, babanka mi yayi da jakin shi? Kaje sai ce bi himarihi. Da ya tashi bashi ansa sai ce ba'ihi maimakon ba'ahu. Sai ce me yasa ka ce ba'ihi ba za ka ce ba'ahu ba? Ya ce kai me yasa ka ce bi himarihi ba ka ce bi himarahu ba? Ya ce ai baɗin nan harfu jarri ne. Ya ce mali ba'ika tajurru wa ba'i la tajur, bi himarihi ba'ahu. Bai san baɗin nan harafin jarra ne ba, wannan kuma ba min bunyatil kalima. To daga inda ka yi abin da ka yi, me yasa za ka hana wani ya yi irin abin da ka yi? To wallahi hakikatan an buɗe ma 'yan ƙalaƙato ƙofa, saboda wasu daga cikin 'yan sunna da ke ɗauka hadithai na ma'aiki wanda suka inganta daga ma'aikin su ce ba su yarda da su ba. Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zannuwa ka? Me yasa a motsa ne ko? Sunna a barshi barshi kawai shikenan, zan ga dan daidaita. Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna tafiya ne tare da Alƙur'anin. Wasu malaman ba su ganin cewa ma ka ce alkitabu thumma sunna, A'a, alkitabu yana tafiya ne tare da sunna. Kenan ba thumma tsakaninsu, saboda alkitabu ɗin nan baka isa ka fahimce shi ba in ba tare da ka nemi agaji na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Ba ka fahimta shi, ba za ka iya gane menene ake son ka yi ba. Bal malamai suka ce da a ce i addini kana mai dogaro da sunna ta annabi, za ka iya ka yi addini wanda zai yardar da Allah, saboda abinda Alkur'ani ya zo da shi, sunna ta zo da shi tare da ƙari. Za ka iya ka yi sallah, ba dole ne sai ka ɗauki aya ta Alkur'ani ka karanta ba. Annabi ya faɗa maka yaya za ka yi sallan, ƙaƙa za ka yi ta, duk komi an rawaito. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Amma yanzu ana ce maka aqimus salata kadai, kaga dai kalimomi ne guda biyu. To kaifa tuqimuka, ƙaƙa za kai ka iya tsaida wannan sallan? Ba inda za ka iya kaiwa. To don haka Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar da wannan Alƙur'ani sai ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun sabkan maka da adh-dhikra, shine Alƙur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan ka yi ma mutane bayanin abin da aka saukar gare su. Ka san akwai bambanci tsakanin albayan wa tilawa. Wata aya Allah Maɗaukakin sarki zai ce litatluwa alaihim allazi auhayna ilaik, dan ka karanta masu. To amma anan dan ka yi masu bayani. In kana so ka yi ƙalaka, to sai ka aje hankalinka, sai ka bar aiki da hankalinka. In dai za ka yi aiki da hankalinka, to bayan da za a yi ka zamo ɗan ƙalaƙato. Ƙalaƙato ba naka ba ne. Kun san me yasa? Yanzu nan da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana, dan ka yi bayani ga mutane. Duk mai fahimtar Larabci ya san akwai bayani, akwai mai bayanin, akwai bayanin da aka yi. An gane? In aka ce ƙara'ta, akwai alƙari'u, akwai almakru'u, akwai alƙira'a ɗin. In aka ce gini, akwai wanda ya yi ginin, akwai ginin, akwai yanda aka yi ginin. To in ka zo ka ce ga gini, ga wanda ya gini, sai a tambaye ka, ko kuma ga abin da aka gina, ga wanda ya gini, sai a ce ina ginin, sai ka ce babu shi. Ga wanda ya karatu, ga abin da aka karanta, ina karatun, sai ka ce babu shi. To akwai bayani, shine sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai almubayyin, wanda ya yi bayanin. Akwai almubayyan, akwai abin da aka yi bayanin, shine Alkur'ani gundarin shi. Shi mai bayanin shine annabi. Bayanin da aka yi shine sunna ta ma'aiki, shine hadithan annabi wanda muke karantawa. To sai suka ce akwai almubayyin, shine annabi. Suka ce akwai almubayyan, shine abin da aka yi bayanin. Amma da aka zo wajen albayan sai suka ce babu shi. Wannan yana kama da ra'ayi irin na Mu'tazilawa lokacin da suka zo wajen sifofi na Allah.
Sai su ce sami'un ne bila sama, Allah yana ji ba tare da ji ba, yana gani ba tare da gani ba. To kaga wannan dukkan shi yana kama da maganganu irin na mahaukata. Duk mai hankali wanda in aka faɗi magana yake kawo ta a kan shi, ba zai yi wa ya fahimci irin wannan abin irin yadda suke fahimtar shi ba. Alkur'ani shine ya tabbatar mamu da aiki da sunna, kamar yadda malam ya yi bayani akan haka. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ai duk abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo maku da shi, fakhudhuhu, ku riƙe shi da hannu biyu. Wa ma nahakum anhu fantahu, abinda Annabi ya hane ku yin shi, ku hannu daga gare shi. Duk abinda Annabi ya zo maku da shi, ku riƙe shi. A nan kaga an umarci musulmi su riƙe abinda Annabi ya zo da shi. Shi wannan wanda yake shugaba gare su, sai na ji shi yana cewa ai aya ta zo ne akan fai'a. Don Allah maɗaukakin sarki kamun aya ai ya ce ma afa Allahu ala wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili kay la yakuna dulatan bayna al aghniya'i minkum. Wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. سي الله يتي وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Sai ce ai yana magana ne akan fai, akan abin da musulmi za su samu ba tare da sun yi yaƙi ba. Kenan wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, nan ana nufin abin da Annabi ya ɗauko ya baku, haka ya faɗa. To wannan kuskure ne wajen fahimta addini, saboda ƙa'ida ta al'usul ko kuma ƙa'ida ta tafsir shine al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma, in muka ɗauki ma ɗin nan min asma'il mausula, in ka je wajen usulul fiqhi za su ce maka ma ɗin nan tana fa'idantar da al'umum. Ma ɗin nan in tana da ma'ana ta allazi, saboda Ibn Malik da ya kawo allazi da allati da alla'i, sai ya ce wa ma wa man wa al tusawi ma dhukir wa hakaza dhu inda tayyi'in shuhir. Da ma da man da al suna daidai da allazi da allati da allazina da alla'i da allati. Wa hakaza dhu inda tayyi'in shuhir. Kenan ma ɗin nan min asma'il mawsula, sila nata tana haɗe dukkan abin da silarta ta zo da shi. To Allah ya ce wa ma atakumur rasulu, ai duk abin da Annabi ya zo maku da shi fa khudhuhu. Kenan sai ya zamo aya amma ce, ta haɗe komi da komi da abin da ma'aiki ya zo da shi. Wanda ya baka ya ce i, da kuma abin da Annabi ya hana ka shi, ta haɗe komi da komi. To da haka Jahilci da nusus na shari'a shi yasa mutum zai koma baya ya riƙe siyaƙi, ya riƙe sababi na faɗan aya, ya bar umumi na aya, gamewa ta aya. Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin cewa bayan da za a yi mutum ya zamo mai imani sai in ya sa ma'aikin Allah lokacin da yake da rai shine zai yi hukunci cikin abin da ya zamo jayayya tsakaninsu. In ba annabi nan, sunna ta ma'aiki ita ake hakkamawa. Allah ce fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Ba su zamowa masu cikakken imani hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sa ka kai annabi, kai ne za ka yin hukunci fi ma shajara bainahum, cikin abin da ke gudana tsakaninsu, in kana nan dare kenan. In ba ka nan sunnarka, ba wai su sa ka kai hukuncin kaɗai ba. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, sannan ya zamo ba su jin kunci cikin abin da ka hukunta. Wa yusallimu tasliman, su miƙa wuya ga Allah, ga hukuncin annabi, miƙa wuya. Ko ji kai kana jin haushin wani abu wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hukunci da shi, to kai baka da imani. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana li mu'minin, bai halitta ga wani mumini namiji, wala mu'minatin, ko wata mu'mina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, in Allah da ma'aiki suka hukunta wani abun hukunta ba wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zamo sun yi zaɓi daga wani abu nasu, su rinka ganin cewa ina ma dai abu kaza aka yi, ba abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi ba. Mutum bai zama yana da imani, namiji ne ko mace, sannan annabi ya zartar da wani abu ya zo ya ce yana da wani zaɓi na daban. Kenan bin annabi, bin hadithan annabi sallallahu alaihi wasallama sharaɗi ne na imani. Ta nan ne ake kafirta waɗannan bayi wanda suka ƙi yin imani da maganganu na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafirai ne waɗanda ba su yi imani da sunna ta ma'aiki ba alaihi salatu wassalam. Dan cikin Alƙur'ani duk ayar da za ta yi magana akan biyayya ga Allah, za ta ce a yi biyayya ga ma'aikin Allah. Wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Haɗa suke da juna, ba a raba tsakanin bin Allah da bin ma'aiki. Kai in kana son Allah, ba makawa ka bi abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In dai hakkuna san Allah, annabi ya ce ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah madaukakin sarki zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kenan in kana son Allah ya so ka, kuma kana son Allah, to dole kama annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama biyayya. Wannan duka ayoyi ne na Alqur'ani wanda ke nuna mamu yin biyayya ga annabi sallallahu alaihi wa sallama da karɓa abin da annabi ya zo da shi.
To waɗannan mutane wanda suka zo ƙarshen zamani ba baƙi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari da su. Annabi ya ce ala yushiku an yattaki a ahadukum ala arikati. Yana yiwuwa mutum ya zo ya gincire bisa doguwar kujerar shi ko gadon shi, ya ce baini wa bainakum kitabullah, tsakanina da ku littafin Allah kawai. Fama wajadtumuhu min halalin halaltumuhu, wama wajadtumuhu fihi wama wajadtum fihi min haramin haramtumuhu. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ala wa inna ma harrama rasulullah mithlu ma harrama Allah. Duk abinda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya haramta kama abinda Allah ya haramta ne. Don haka sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai abinda za ta zowa da shi wanda yana cikin alkur'ani, ta ƙarfafa abinda alkur'ani ya zo da shi. Shi ne ake ce ma as-sunna al-mu'akkida. Sunna wadda za ta zuwa ta ƙarfafa wani abu wanda alkur'ani ya zo da shi. Allah ya ce ku yi sallah, ku ba da zakka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a zo a tambaye ci ya ce akwai salloli guda biyar. Zaka ya faɗi abin da za a yi. Wannan duka sunna ce wadda ke ƙarfafa abin da alkur'ani ya zo da shi. Akwai as-sunna al-mubayyina, sunna wadda za ta zo muwa ta zo ɗungum, ta zo dunkule, wadda aya ta alkur'ani za ta zo dunkule, sunna sai ta zo ta yi bayani, bayani da me. Wata rana abu ya zo am ne, sai sunna ta zo sai ta khassase shi. Fanni na al'umumu wal khusus wal mutlaq wal muqayyad, wannan yana da mahimmancin gaske. Wanda bai iya shi ba a wajen ɓangaren usulul fiqhi zai yi ta bankaura, zai yi ta zuba shirme. An gane? Wani abu zai zo ya haɗe komi, sai sunna ta zo ta fidda wasu ya ta ce banda wannan. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurar rahima wal muhsanatu min an-nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum. Sai Allah ya ce wa uhilla aqra'a wa ahalla la qira'a wa ahalla lakum ko wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum. Mun dai koma da ma ɗin nan. Sai Allah ya ce duk ba abinda ba a ambata ba cikin wannan wanda ba ku ji shi ba, dukkan shi halal ne gare ku na mata ku aura. To ayoyin kuma ba su ambata ‘yan uwa uba ba, ba su ambata ‘yan uwa uwa ba. Shin za ka je ka aure su? Ka auri ɗiya, ka auri ‘yan uwar babanta, uwa ɗaya uba ɗaya? Ka auri ɗiya, ka auri ‘yan uwan mamatta, uwa ɗaya uba ɗaya? Babu shi a Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine yace kakku haɗa tsakanin mace da wadda take ‘yan uwar babanta ko wadda take ‘yan uwan mahaifiyarta. Innakum in fa'altum dhalika qata'tum arhamakum. Dan in kuka yi hakan za ku yanke zumunta. Wannan Alƙur'ani bai zo da shi ba. Kenan wannan ma ɗinnan da aka ce ta haɗa komi da komi, ma wara a zalikum, sunna ta zo ta ce a'a, banda ‘yan uwan uba ba a haɗa su, banda ‘yan uwan uwa ba a haɗa su. Kaga wannan sunna ce wadda ta fidda wani abu daga cikin abin da Alƙur'ani ya zo da shi.
Ya haɗe hukunci da shi. Akwai sunna wadda za ta zuwa ta ƙayyade abin da Alƙur'ani ya zo da shi mutlaqan. Almaitatu mathalan, hurrimat alaikum almaita, shi ma wannan umumi ne. Ko in muka ɗauke shi itlaq, dan ka san da umum da itlaq dukkan su tufidu shumul. Sai dai malaman usulul fiqh sun rabe tsakaninsu, suka ce al'umumu, umum haɗewar shi shumuliyya ce, amma al-itlaq haɗewar shi badaliyya ce. An gane? In akwai mutum 10 nan, sai ka ba da jika 10, sai ka ce a'ati kulla man fil masjidi, su kuma su 10 ne, to dole kowane ka bashi jika guda guda, sai ka haɗa 'yan masallacin gaba ɗaya. Wannan sunan shi shumul, abin da umumi ke nunawa kenan. Akwai abin da ake ce ma badali. In na baka jika 10 nan, sai na ce a'ati rajulan, ka san annakiratu fi siyaqil ithbati tufidu al-itlaq. Sai na baka jika 10, sai na ce a'ati rajulan, ba wani mutum, to ga mutum 10 cikin mutane cikin masallacin, amma sai na ce ka ba wani mutum. Wani mutum nan Zaidu yana iya ɗaukar shi, Amru yana iya ɗaukar shi, Bakru yana iya ɗaukar shi, dukkan wanda ke da cikin masallacin suna ɗaukar rajulan, dan mutlaq ne. In baka ba wannan ba, to ba wannan ba wannan, amma ba a ce sai ka haɗa su su 10n ba. Shine ake ce ma shumul badali, in ba wannan akwai wannan. To don haka suke kusa da juna. To za a iya zuwa aya ta zo tana mutlaqa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya zo da abin da zai kayyade ta. Hannu da Allah ya ce faqta'u aydiyahuma, hannu mutlaq ne, yana ɗaukan gaba ta wajen tafi, yana ɗaukar gaba ta wajen gaba hannu, yana ɗauka har zuwa zandance, duka hannu ake ce mashi. Sai Annabi ya zo ya nuna ina za a yankewa cikin gaba hannu. Wannan shine taqyidul mutlaq ake ce mashi. To sunna tana zuwa da haka. Akwai kuma sunna wadda za ta zuwa da abin da ma Qur'ani bai zo da shi ba. Kaji dai an haramta ma mutum auren wadda take ya uwar baban shi da ya uwar mahaifiyar shi. Haka nama na jaki, Alqur'ani bai zo da haramcin shi ba, dan ba a ɗaukan faɗan Allah wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wannan sai Malikiya ke yin haka, sai su ce ba a cin doki saboda an ce litarkabuha wa zina, alhali zamanin Annabi an ci doki. Kinan ba a ɗaukar hukuncin waɗannan ababe a cikin wannan. Al'imamu Malik shine ke ɗauka hukuncin su a nan. To tunda dai ba a hana a haura kumi ba, wanda su kuma su ne al'an'am wanda ake ci, wa min al'an'ami hamulatan wa farsha, kulu mimma razaqakumullah wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin, thamaniyata azwajin min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn, qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn, nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin, wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn, qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn am kuntum shuhada'a idh wasakumullahu bihadha. Kaga wannan su aka ce a ci, amma bai hana haura kumi ba. To don haka kuma ba zai hana waɗanda aka zana ɗin ba dalili akan hani akan a ci su. Wanda aka ce ku ci ba a hana ku hau ba, wanda aka ce ku hau ba za a yi zamo ayat ta nuna kar ku ci ba. To don haka an ci wannan zamanin Annabi, aya ba ta nuna, lakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya hana cin jaki na gida, ya halitta cin jaki wanda yake na daji. Kaga wannan sunna ce wadda take ta zo da wani abu wanda bai cikin Alkur'ani. Haka sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama take, ba ka iya motsawa sai tare da sunna. Da haka in aka tambaye ka Ina za ka samo adadin raka'o'i na sallah? To sai dai ka yi irin shirme wanda malam ya yi bayanin shi a baya, yanda suka ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Yanzu sun bar istidlali da wannan aya. Kana ga siyaqi cewa ja'ilul mala'ikati, Allah ya sanya mala'iku uli ajnihatin, ma'abuta hika fikai, mathna akwai mai biyu, wa thulatha akwai mai uku, akwai wa ruba akwai wanda ke da huɗu. Mala'iku aka ce, ana maganan kan mala'iku. Yana daga shirme wanda Larabawa ke cewa aqulu lahu zaidun fa yasma'u khalidan wa yaktubuha amran wa yantiquha bakra. Ka ce mashi Zaidu sai ya ji ka ce Amru cikin kunnen shi. In ya tashi rubutawa sai ya rubuta Bakru, in ya tashi nutqi sai ya yi nutqi da shi Amru. Wannan shirme ne. Allah yana cewa mala'iku, kai ka ce sallah. Lil kalami siyaqun wa tibaqun wa lihaqun. Daga inda ba abu wannan ka'idar ba, to irin wannan shirman sai ya rinka fitowa a cikin al'umma. Don haka wannan bai nuna haka. Suna da shubuhohi wanda suke raddin sunna da su. Ɗaya daga ciki akwai fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, da wace magana bayan Alƙur'ani za su yi imani? Fa bi ayyi hadithin, rumba ma suna iya cewa na kira ce fi siyaqil istifham, da wace magana ce za su yi imani bayan Alƙur'ani? Kenan ba wata magana wadda za su yi imani da ita bayan Alƙur'ani. Don haka nake ce maku mas'ala ta al'umum wal khusus, in mutum bai iya su ba, to za a iya sa shi rami, shi kuma zai iya ya hau kan shirme yana ganin yana da hujja. Akwai am wanda yake an khassase shi, wannan shine tunane wanda yake mai kyau. Kasan wajen ɓangaren al'am wal khas muna da tunanai na malaman usulul fiqh, wannan shine tunane na daidai. Muna da tunane na malaman mantiq, an gane? Da tunane na malaman mantiq, da an faɗi abu na gaba ɗaya, to da an fidda guda daga cikin gaba ɗayan nan, waccan magana da aka haɗe gaba ɗaya ta zamo ƙarya. Suna ke ce babu tanaqud, suna da warware magana, saboda dama suna magana akan jayayya. In kai magana ƙaƙa zan warware ta, sai su ce kulliya mujiba naqduha juz'iyya saliba, fa in takun mujibatan kulliya fa naqduha juz'iyyatun salbiyya. Menene ma'anar maganar su? In nace duk ɗalibai suna cikin masallaci, kaga wannan kulliya mujiba ake ce masa, kullu talaba fil masjid. Sai ga Zaidu, shi ma ɗalibi ne amma bai cikin masallaci. Da ka ce Zaidun laisa fil masjidi, wai ta sa waccan magana ta zamo ƙarya. Kun gane? Duk ɗalibai suna cikin masallaci, umum ake ce mashi, kuma mujiba ce, suna tabbatar da cewa ɗalibai suna cikin masallaci. To da ka samu Zaidu waje, shi ma kuma ɗalibi ne, ka ce Zaidun laisa fil masjidi, shi ne suka ce ma juz'iyya saliba. Wannan ya ƙaryata magana baya da ya ce duk ɗalibai suna cikin masallaci. An gane? To wannan manhaji ne na manatika. Amma malaman usulul fiqh da sai ke suna da hankali, sai suka zo da mas'ala ta takhsis al'am. Suka ce za a iya zuwa a haɗe wata magana, to amma sai a fidda wasu ababe daga cikinta. In ka ce wannan iska wanda ya hallaka Adawa, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana hallakar da komi, kulla shay'in aka ce bi amri rabbiha, tana hallakar da komi.
Akwai sama ta hallaka ta? Ana ganin sama tabbas ba ta hallaka ba, kuma an ce kulla shay'in fa asbahu la yura illa masakinuhum, ko kuma fa asbahu la tara illa masakinahum, ta ma qira'a. Kenan ba ka ganin komi sai gidajensu. Ina sama an hallaka ta? To wannan sama da ba a hallaka ba shine malaman usulul fiqh suke ce ma takhsis al'am. Da a ce faɗan Allah fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun zai zamo baka ku imani da kowane hadithi, da ya fidda maka magana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna cewa sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ai katta ne suka rawaito ta, ba shine kala katan ba. To qur'anin suwa suka rawaito shi? Eh? Riwayatu Hafsin an Asim ita kake aiki da ita mafiya yawa, wasu su ɗauki Warsh an Nafi'. Waɗannan mutanen su ne marawaitan hadithai, su ke rawaito hadithan. In ka ce bincike cikin kutubun rijal za ka ga Asim ibnu Abin Najud ɗaya ne daga cikin marawaitan hadithai. Wanda dai suka rawaito alƙur'anin nan su ne suka rawaito hadithan nan. Saboda kai in aka tambaye ka zamani kai da annabi, kai sahabi ne, kana nan annabi ya jeho alƙur'anin nan ka ji shi, za ka ce a'a ne ansa. To ta kaka ka samo shi. Dole wanda yadda kake ce maƙattan dai su ne. Faminhum budurun sab'atun qad tawassatat sama'a al'ula wal adli zuhuran wa kummala. Sannan ya ce kuma kowane daga cikin wannan bakwai din a tariqar Shatibiyya ya ce kowane yana da rawi guda biyu. Fasawfa tarahum wahidan ba'da wahidin ma athnayn min ashabihi. Ka gani ko? To kenan dai rijali din su ne. Inda ya kamata akan katta kakka karɓi hadithi na ma'aiki, to alqur'anin ma kaka karɓe shi, saboda waɗanda suka rawaito alqur'anin nan su ne suka rawaito sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin ababen da suke zuwa da shi cewa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba a rawaito ta ba sai bayan annabi da lokaci mai tsawo. Sannan kuma sunna tana iya ɗaukar kuskure, za a iya ya zama kuskure suka yi. Sunna ba a rubuta ta gaban annabi ba. Da dai ka ce baka sani ba, da ka hutar da kanka kuma ba za ka fiddo kanka a fili ba. Sunna an rubuta ta gaba ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana rubutawa, Abu Huraira bai rubutawa. Haka Abu Hurairan da kanshi ya faɗa. Ko da yake kai ba ka imani da hadithi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, amma malam ya ce maka Allah ya ce faktubuhu. Akwai lokacin da annabi ya khutba ya ƙare, wani mutum ya tashi ana ce mai Abu Sha, ya ce uktubu li ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce uktubu li Abi Sha, ku rubuta mashi abin da na faɗa. Aka zo aka ce ma Abdullahi ibn Amr ibn al-As, shi mai rubutun nan, aka ce kana rubuta komi ka ji ga annabi, shi kuma annabi wani lokaci ya yi fushi, wani lokaci ya faɗi wani abu, to me ka zaɓa wanda za ka rubutawa? Magana ta kawo ma ma'aiki, ya ce wallahi rubuta, na rantsi da Allah da ya halicce ni ba abin da ke fitowa daga baki na sai gaskiya. To don haka sunna an rubuta ta zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ma wannan manhajin da zaka bi shi har Qur'anin sai ka ce haka ne. Saboda menene ke nuna maka sun rubuta shi zamanin ma'aiki? Sahabbai ne wanda aka ce min kuttabil wahyi. Waye tabbatar da haka din? Sunna ce ta tabbatar da haka din. Kuma Ilmance muna da aljam'ul bakri wal jam'ul uthmani na alƙur'anin nan. To inda za ka mai da alƙur'ani na cewa ba a rubuta shi zamanin annabi, hadithi ba a rubuta shi zamanin annabi ba, alƙur'anin ma bayan annabi aka tattara shi. In za ka ƙi wannan dan wannan, shi ma wancan ƙi shi dan haka. Amma ka raba abubuwa wanda suke iri ɗaya ne, masu hankali ba su yin irin haka. Malaman hadithi ba wasa suka yi ba, sun aje wasu sharuɗa wanda ba al'umman da aka samu suka aje irin wannan sharuɗa ɗin yanda malaman hadithi suka aje sharuɗa masu tsanani a wani lokaci, wanda duk hanyoyi wanda za a samun rishin adalci wanda zai sa ka juya wani abu ka maida shi wani abu, duk wasu hanyoyi wanda za a samun rishin riƙe abu sai da suka kange shi. Wajen ɓangaren adalci, ko wani abu kake gani akwai wani abu da suke cin khawarimul muru'a. Tsanani ya kai ma waɗansu malaman hadithi sun ga wani mutum cikin kan wani irin doki ana ce mai berzawun, doki ne na masu takama. Kamar yanzu ka samu mutum yana ɗauke da ɗikekiyar mota, ka ce ina addini nan, a ila jahannama wa bi'sal masir. Shi kawai yana yiwa wannan motar ga hannun shi ne take, amma ba ga zuciyar shi take ba. Sai ka zo ka tar da ya hika azumi na Litinin da Alhamis, ya hika bin Allah, ya hika jiran abin da Allah ya ce ya yi, ya fi ka jiran abin da annabi ya ce a bari ya bari. Motar kawai kana ganin ta ne. To ire-iren wannan, wani malamin hadisin da ya ga wani kan katon doki na alfahari, aka tambaye shi, na barwa ne, me yasa ba ka karɓa hadisi gawa ne? Ya ce ra'aituhu yarkabu birdaunan, na gan shi yana hawan doki na alfahari. Kenan duniya ke cikin zuciyar shi. Suka dibi ɓangaren adalci, duk wani abu da za a samu gare ka, to da an same shi gare ka shikenan sun aje ka. Ka yi ƙarya, fasikanci, ko abin halal ne ma in ka zo kana yin shi, amma masu mutunci ba su yin irin shi, sun barka kenan. Suka zo wajen ɓangaren harda, ana bibiyan rawi a yadda yake. Harda tana da marhala. Lokaci na ƙurciya ba shine lokaci na samartaka ba, ba shine lokaci na lattijantaka ba, ba shine lokaci na tsuha ba. To in dai kana cewa annabi ya ce, suna nan suna bibiyar rayuwarka, suna jaraba ka. Shin har da nan taka tana nan yadda take ko ba ta nan yadda take? Suna jeho maka wani hadisai da sun ji tangarɗa gare ka, sai su ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza wani har da shi ta sauya. Sai ka ji an ce tagayyara. Dukkan wannan dawabit ne wanda suka zo da shi wajen ɓangaren a samu yankewa tsakanin wanda ya rawaito da wanda aka rawaito gare shi. Sai suka aji ittisalus sanad. Ittisalus sanad kadai in aka rasa shi, adadi ake samu na hadithai dha'ifai. Wasun ba inqita ne haqiqi ba, a'a, tunanan ake yana yiwuwa baka ji gare shi ba, kawai sai su aje shi. Ba wasa suka yi ba. In ya zama an shafe farkon isnadi, al-mu'allaq ma awwalul isnadi minhu yuhdhafu walau ila akhirih mu'allaqu. In aka samu haɗuwar mutum guda wuri guda ko wuri guda ba jera ba, sai su ce munqati. In aka samu biyu jere, sai su ce mai mu'dal. In ka zo ka dangana magana ba gare shi ka ji ba, ka nuna ka ji gare shi, ya'ti bi lafzin yuhimu samaa ka an wa anna wa kadhaka qala, wannan tadlis ake ce mashi. Sai a samu hadisi mudallas. In ya zama na kai zamani da mutum baka ji gare shi ba, ka dangana shi gare shi, baka haɗu da shi ba, amma kai zamani guda da shi, mursalul khafi ake ce mashi. Wa yu'rafu al-irsalu dhul khafa'i bi adami al-liqa'i was sama'i. Ha, akwai mudallas, akwai kuma mursal.
Wanda sahaba, wanda tabi'i zai dangana wani ga annabi. Dukkan waɗannan anwa' ne na hadisi da'if in aka rasa ittisalus sanad faqat. Wannan al'ummar musulmi kaɗai suka keɓantu da wannan. Amma wajen nasara malamai, Ibn Hazm yana da littafi ana ce mashi Alfisal, ba fasal yake ba, ba fasl yake ba, Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, ba fasl yake ba. Wasu zaka ce ta fasl, Alfisal yake. Yana bayani akan nasara ana samun inqita na shekara 300 tsakanin wanda ya rawaito da wanda aka rawaito gare shi. Amma al'umma na hadithi, malaman hadithi, gyangyaɗi in kai hadithi ya wuce ka, da ka ce malam ya ce, sai a ce a kai da ke gyangyaɗi, gyangyaɗi kaɗai. In hadithi ya wuce ka shikenan, kakka ce malam ya ce da tabbas. To suna iya cewa an fulan, amma in ka ce sami'tu shaykh yaqul, to ƙarya kake kenan. Wannan hadithin kaɗai ya isa ya mai da ka maƙaryaci, saboda gyangyaɗi da kai ai ga ɗan uwanka kaji ya ce maka hadithi kaza ya wuce, annabi ya, malam ya ce annabi ya ce. Kai kuma maimakon ka ce abokina ya ce malam ya ce, sai ka ce malam ya ce, na ji malam ya ce, to daga nan ka shiga cikin makareta. Ka iya cewa an malam, malam daga malam, ai baka ce kaji ba ko? Kana cewa kaji, ka zama cikin makareta. To ba wasa suka yi ba. Don haka sai da suka ajiye dawabit wanda ba ka samun su cikin wata al'umma. Hadithi na ma'aiki an rubuta shi zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ma bayan annabin, kuma sai da aka ɗauki ƙawa'id aka aje wannan hadithi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ya zama hadithi ya inganta, yana fa'idantar da ilimi, yana fa'idantar da ilimi, saboda annabi da yake aika ba sai an samu taron jama'a ba. Annabi da ya aika Mu'adh ibn Jabal ya ce innaka ta'ti qauman ahla kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Shi kadai ya aika, da sun ce basu yarda ba, da sun fada kan kuskure. To dukkan abin da za su zo da shi na shubuhat, dukkan su shubuhat ne wanda suke zuwa da su na mutumin da bai karanta ilimi ba. Suna son su mai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamar baya magana, kamar kurma da ya zo Alkur'ani kadai ya karanta masu. Na ce maku in kuka kalli mai bayani da abin da aka yi bayanin shi, bai yiwuwa a ce an rasa bayanin. Don haka duk masu hankali sun san haka. Wannan rukuni akwai bayan, akwai mubayyan, shine ismu maf'ul, shine Alqur'ani, shine almubayyan. Akwai almubayyin, shine annabi, ismu fa'il. Fa in fatahta minhu ma kana ƙasar sara isma maf'ulin kamithli muntazar. To akwai kuma albayan. Sai suka ce akwai almubayyin, akwai almubayyan, to ina bayanin? Sai suka ce babu shi. Wannan irin tunane ne na mahaukata, masu hankali ba su yin irin haka. To don haka duk abin da za ku ji na shubuhat suna da ansa. To amma kana ga lokaci yana nuna saura minti 5, don haka ba a iya bibiyar dukkan abin da suke faɗa game da sunna. Amma wannan minti 5 da ya bamu saura, za mu ba ku dama duk abin da kuka ji kaman zai iya jan hankalinku cewa a anya kau ba suna da gaskiya ba. To kamun wannan minti 5 ɗin, dan Allah sai ku faɗe shi, sai ku ji ansar shi. Kasa?
Bari in riga su. Na ce zan riga su.
Yawwa, bismillah. Ka san akwai shubuhat wanda da an ji wani sai ya ce kai anya kau mutanen nan. To bismillah sai dai.
Yau yau kinnan kahin mu zo wannan muhadara, a Facebook na karanta wani rubutu da shi ra'askinsu ya yi, shi ne masu suga. Ga rubutun ma sai na rubuta shi a cikin kayi. Ya ce dole sai an kore hadisan cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ana so musulunci ya zauna lafiya.
An gane maganar? Dole sai an kore hadisan cin mutuncin Annabi idan ana so musulunci ya zauna lahiya.
Kaji malam ya ce malam ya ce ra'asu ɗinsu.
Wannan ishara ce zuwa
Sai wani ya yi gayi wani laƙabi. Ina son waɗanda suke masu gaskiya, ba su buƙace da zagi, ba su buƙace da shammata. Mutum ko baka faɗi sunan shi ba, an san waye yi abin. Abin da za ka mai wanda zai sosa shi, ba ka ce mashi ko titibiri ba, ko ka ce mashi makaza ko na la la la. Ƙumbula bom shine ka bigi ra'ayin shi, ka rosa abin da ya faɗa, shine alkhairi. Don haka ba ruwanka da zagin mutum, ba ruwanka da ci mashi mutunci, ba ruwanka da shammata shi. Ɗauki maganar da ya yi ka warware ta da ilimi, wannan shi zai hana shi kwana. Amma yana yiwuwa in ka buɗe zagi da shammata, yana yiwuwa ɗan tasha ne dama, kuma alama yana nuna ɗan tashan ne. To in ya juyo maka da zagin kuma sai ka gani kaga kuma kun zamo daidai, kuma daman shi nan ya ƙware. To don haka ba ruwanmu da zagi, ba ruwanmu da sifanta su da wasu sifanfofi, a'a, amma me suka faɗa? Aha, to ya ce ba a zama lafiya sai me?
Dole sai an kore hadisan cin
Sai an kore hadithai na cin mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Cin mutunci a ganinka ko cin mutunci a haƙiƙa? Akwai abin da al'adarka take gani rishin mutunci ne, al'adar wasu ba ta ganin rishin mutunci ne. Aha. In aka faɗi abin kai a al'adarka sai ka ganin wannan rishin mutunci ne, shi kuma a al'adar wasu ba cin mutunci ba ne. Yanzu fitsari daga tsaye, jama'a, mu Hausawa da muka tashi al'adar mu cewa ake mai fitsari daga tsaye arne. Ina tsammanin wannan yayyu daga Najeriya yake, saboda wannan Inyamurai su arna ne, in suka tashi haka zai tashi tsaye ana ganin shi yana fitsari. Matansu ma sai su yi tsaye su yi fitsari. Kenan mai fitsari daga tsaye arne, al'adar ka ce ustazu. Yanzu in ka je a Azhar, Sheikhul Azhar ma daga tsaye ke fitsari. Masallaci na Azhar zaka ga wurin yin fitsari daga tsaye ne. Jama'a, a Makka da Madina waɗanda suka je hajji ba su ga wurin yin fitsari daga tsaye ba? Ko babu shi nan a haram, cikin haramain ɗin nan ba ku ga inda ake fitsari daga tsaye ba? Abin yin fitsari daga tsaye? To abin da zai iya zamowa ba daidai ba ne a al'adarka, al'ada muhakkama, wannan ɗaya ne daga cikin alƙawa'id alfiqhiyya: dararun yuzalu wa adatun qad hukimat, wa kadha almashaqqatu tajlubu taysira, wa shakku la tarfa bihi mutayaqqanan, wal qasd akhlis in aradta ujura. To al'ada al-muhakkama, al'ada ana aje ta ta zamo abun yin hukunci. Sai malamai suka ce amma an takuna adatan amma, an yakuna urfan amman, ya zama urfi ne wanda duk duniya suna aiki da shi, ba a wajen ku kawai ba. Yanzu me kuke ce ma mai ɗaura zane? Namiji ɗan daudu. To ka je jami'u na duniya, mun je Azhar, kaga 'yan Bangladesh zane suke ɗaurawa, 'yan Somal zane suke ɗaurawa, 'yan Indiya zane suke ɗaurawa, 'yan Pakistan zane suke ɗaurawa, 'yan Indonesia zane suke ɗaurawa, 'yan Malaysia suke haka zane suke ɗaurawa. Kaga nan kai al'ada ka mata suke ɗaura zane, ka gani ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura zane, ka gani ko? Kinan wannan ya sha bamban da al'adarka, ba ka ɗaukar wannan ka ce ai bai yi ba. Ta kaka za a ce Annabi labisal izara kuma alhali al'adan mata ne, kun mai da Annabi kaza? Kaga wannan hauka ne. Kenan al'adar ka ce ta hana haka, ba wai duk duniya ba ne suka hana haka. Yanzu suwa ke kitso jama'a? Da mata da kuma suwa?
Da rasta gayu wanda da ka gashi kawai wannan kamar dai gashi ga kamar shi ko? Aha, kun taba ganin malamai suna yin kitso? To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin kitso. Al'adar wurinsu ba aibi ba ne wannan. To al'ada muhakkama an yakuna urfan muttaridan, ko ina ka je haka ne, shine ake iya ajiye urf. Kenan zaka iya ɗaukar wani abu cin mutunci ne, wallahi ba cin mutunci ba ne, a'a, a wajenka ne yake cin mutunci, amma a wajen su ba cin mutunci ba ne. Ku kawo mana wasu ababe wanda su a ganin su cin mutunci ne, sai a yi bayanin su. Tsaya, ina zuwa, wannan bata kare ba ko lokacin ko? To ana iya a wai in ga akwai wani abu wanda suka sa shi cikin cin mutunci wanda shi ba cin mutunci ba ne jama'a.
Misali shan ruwa daga tsaye.
Shan ruwa daga tsaye, shan ruwa daga tsaye, ai kaga kamar ko al'adar mu wanda ya san sunna shine ke ganin shan ruwa daga tsaye ba abin nan ba ne, amma mafiya yawa ba su ganin shan ruwa daga tsaye matsala ne, amma matsala ne kawai. Kuma su kaka ga ana cewa makruh, Annabi cewa da mai sha daga tsaye ya san me yake zuba ma cikin shi, lastaqa'a, da sai yayi amai. To irin wannan ba a aje shi makruhi kadai, an gane. To wannan sha ruwa daga tsaye bai da wata cikakken matsala, ba abu ba ne shani wanda da an gani za a iya cewa a wannan baya da mutunci, a wanda ma ya san sunna shine zai zaunawa. Abin mamaki yanzu likitoci sun nuna cewa sha daga tsayen nan shine daidai, shi ke sa ruwa su nufi manufarsu a cikin ciki. Bismillah sayyidana ma'aliyar doktor, na tasharraf bikum kathiran, Allah ya sa muku albarka ga dukkan al'amuranku. Bismillah.
Masha Allah. Akwai wata shubha wanda suka kawo.
Masha Allah, marhaban biha.
Qur'ani Allah ta'ala ya ce hurrimat alaykum al-maytatu wad-damu. To kuma akwai hadisin da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi mishi hijama, sai aka bashi ya je ya shanye jinin. Ya ce wato kun ga nan Qur'ani ya ci karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya ce hurrimat alaikumul maitatu.
Eh, wannan aya al-Qur'ani.
To yanzu hadithi na shan jinin annabin nan ya inganta?
Na'am.
Ya inganta? Hadithi na shan fitsari na annabi ya inganta? Wannan an ba da bahasi a je a tabbatar, uthbutil arsha thumma nqush, tabbatar da hadithin sannan ka zo ka ɗauki abin da aka gina kan shi wannan hadithin. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu, wannan am ne, shi ma makhsus ne am. Da aka ce an haramta maku cin abu matacce da jini, sai sunna ta zo ta annabi ta ce uhilla lana maitatani waddamani. Wannan shi ne ake ce takhsis al'am, shi ne malaman usulul fiqh suke kan shi. Amma da mun ɗauki almaitatu ɗin nan am ne, su malaman mantiq da aka ce uhilla lana maitatani kenan, da aka ce hurrimat alaikum almaitatu sai su ce wannan ƙarya ne kenan. Haka wajen su yake tanaqud, haka ake naqd din magana a wajen su. To malaman usulul fiqh sun yi su hankali. Dan haka kenan da Allah ya ce hurrimat alaikum almaitatu, al wannan tufidu istighraq aljins, kama al ce cikin al-insan, innal insana lafi khusr. Inda mutum guda ne, dan me za a cewa illal ladhina amanu? Kai ka taba ganin an hidda mutane da yawa alladhina amanu, waɗanda suke yi imani, a hidda su daga cikin mutum guda? To kenan kaga ya nuna maka al-insan wannan ana nufin dukkan ɗan adam yana cikin asara sai dai waɗanda suka yi imani. Kenan al ɗin nan tana tufi da istighraqul jins. To kenan almaitatu kadhalika. To sai aka fidda almaitatani, kifi da fara, sai aka fidda addamani, jini biyu, hanta da makaikaiciya. An gane? To wannan magana an sha jinin annabi kuma sai a je a ji malaman hadithi me suka ce akan wannan hadithi da na shan jinin shi da na shan fitsarin shi. Sai dai? Malam ya ce ala fardi thubuti an sha jinin nashi. Shin malam ya ce me? Annabi najasa ne? A to kenan in aka zo za a ce in ma an sha jinin Malam ya ce to annabi za a iya a ce mashi najasa ne? Ba a iya ce ma annabi najasa ne. An gane ko? Ba zai yiwu ba wani ya ce ma annabi najasa ne. To amma ka san irin wannan da za mu zo da shi, me za su cewa? Za su iya kawo wasu ababe wanda suke fitowa daga annabi, wanda kuma annabin yake wanke su a matsayinsu na najasa, ko fitsari ne ko wani abin da ya kama da haka, sai su ce to su ma ai wannan haka nan ne. An gane ko? To sai mu bar wannan, sai mu ɗauki shi jinin kanshi. Jini na ɗan adam, akwai malamai da yawa wanda suka hakaito najasa ta jini na ɗan adam, kamar su Ibnu Abdulbar, kamar Almunziri da wasu sauran malamai, wanda wannan ijma'i daman ijma'i na Ibnu Abdulbar yana daga cikin malamai na Andalus, wanda yake khadimus sunna, hafizul Maghrib, Ibnu Abdulbar, wanda ya rasu 463, wanda ya sharhin Muwatta, sharhi akwai al-Istizkar, akwai at-Tamhid, ya hakaito ijma'i. To suka ce ijma'i nashi da yawa yana hakaito ijma'i, to kuma sai ya zama na akwai wanda sun saba. To wannan ijma'in da suka hakaito, akwai sunna ta annabi wanda ta zo da ababe da yawa wanda ke nuna kamar jinin ma ba najasa ba ne. An gane? Akwai wani mutum zamanin annabi wanda aka halba hasso uku yana cirewa yana sallah, har jinin ya rinka zuba kuma ya ci gaba da sallar shi. Wannan waƙi'a ce wadda ta zo ma annabi sai da ya ƙara sallah wannan. Annabi bai ce mashi je ka sake sallarka ba. An gane? Da hikaya ta Umar dawa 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 wanda sun rinka sallah a cikin jinanansu, kuma sahabbai in aka yanke su a cikin jininsu suke yin sallah abin da ya samu kayansu. Don haka nassosi suna ƙarfafa rishin najasa ta jini tare da ijma'i da aka hakaito. Wannan sai zamo ana shakka wajen wannan al'ijma' din. Wannan shine yasa al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce man idda'a al-ijma'a faqad kadhab. Wa ya san yana yiwuwa an yi saɓani bai sani ba. Yanzu ka diba maratibul ijma' na Ibn Hazmin, ya kawo matsaloli wanda aka yi ijma'i kansu, amma da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya zo sai rinka fiddo wasu ababe wanda Ibn Hazmin tare da si'atul ittila' nashi, hafiz ne wajen komi ya kai matuka Ibn Hazmin, komi luga, tafsiri, hadithi. Wannan maratibul ijma, sai Ibn Taymiyya ya zo ya rinka hiddo matsaloli wanda ya ce an yi ijma'i, sai ya ce maka a'a, wane da wane sun saba. Don haka wasu malamai da suka ce a iddi'ai na ijma'i, a'a, tahaqquq na tabbatar da shi wannan ijma'i dan ka bibi malamai ne na duniya duka ka gano haka. Wasu ma suka kara suka ce in ma ka san malaman duniya sun yi ijma'i, malaman aljanu fa. To don haka kenan jini an hakaito ijma'i, amma nassosi sun nuna cewa sahabbai sun rinka sallah da jini tare da su, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama bai hana su hakan nan ba. Kuma jini da ake magana, jini wannan na jikin ɗan adam, ba jini wanda yake na al'ada ba, wannan najasa ne, na haihuwa najasa ne, amma wanda ke jikin mutum shi ma in ya fito waje ake magana. Aha. Bismillah. Alaikum salam wa rahmatullah. Aha.
Suke cewa misali in an ce ba za a iya yin addini sai da kutubu sunna ba. Misali an ce ba za a iya addini sai da kutubu sunna ba. To mu ɗauki Sahihul Bukhari. Misali to sai
In aka ce ba za a iya addini ba sai da kutubus sunna.
Misali mu ɗauki Sahihul Bukhari daga cikinsu. Sai su ce to shi baban Imam Bukhari da me ya sallah?
Shi baban al'imamul Bukhari da mi yayi sallah in aka ce sai da kutubus sunna? Habibi, ka gane, na ce maka duk al'amura inda suke zuwa da lalaci. Aqulu lahu Zaidun fa yasma'u Khalidan.
Wa yaktubuha Amrun wa yantuquha Bakra. Wane ne ya ce ba a addini sai da kutubus sunna? A sai da kutubus sunna ko sai da sunnan? Kutubus sunna menene ciki? Sunna ce ciki. Kamun al-Imam al-Bukhari tana nan. To don haka ba a ce sai da kutubus sunna ba, sai da sunna ta annabi. Shi kuma sunna ta annabi tana nan kafin al-Imam al-Bukhari, kamun mahaifan shi Allah ya ji kansu. Tun da annabi yake nan sunna tana nan, kuma hadithai suna nan mahfuza fi suduri rijal. To don haka addini ba a ce sai da kutubus sunna ba. Kutubus sunna menene ciki? Maganganun annabin ne. Ko ka fahimta? Shi al-Imam al-Bukhari ba abin da ya sai tattara wannan maganganun na annabi. Wasu 'yan maganganu ma da yake yi cikin sahih nashi, malami ba su sashi cikin sharaɗin shi. Ko ji kai al-Imam al-Bukhari ya ce qala Ibn Abbas, wannan mu'allaka ke ce mashi, ma awwalul isnadi minhu yuhdafu walau ila akhirih mu'allaqu. Kaka ce ka samu hadisi da'ifi cikin Bukhari, dan bai daga cikin sharaɗin shi. Shi sharaɗi na al-Imam al-Bukhari as-sahihul Musnad, hadisi musnad wanda ya faɗi isnadin shi, shi ake hakkama Bukhari da shi. Amma za ka zo ka ji an je balagana anna Zuhri ya kala kaza ko fa'ala kaza, kakka zo ka ce ka samu hadisi ƙarya ne. Ai an ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya so ya kashe kanshi. A ina? A cikin Sahihul Bukhari. Kuma an kaje cikin Sahihul Bukhari sai ka tarda haka. To amma da isnadi ya kawo shi cewa ya balagana, wannan balagat al-Imam Malik yana da su, bi daga cikin sharadi na al-Imam al-Bukhari. Ka fahimta ko? To dukkan waɗannan yana buƙata a koya ma mutane su yanda za su sani menene ake magana a kan shi. Ba wanda zai ce maka sai da littafin Bukhari, a'a, da sunna. Ba ka iya addini sai da sunna. Kamun al-Imam al-Bukhari akwai malamai. Awwalu jami'il hadith wal athar Ibn Shihab amiran lahu Umar, wa awwalul jami'i lil abwabi jama'atun fil asli dhu iqtirabi kabin Jurayj wa Hushaym Malik wa Ma'mar wa walad al-Mubarak. Wannan duka sun gabaci al-Imam al-Bukhari. Kenan akwai sunna kamun al-Imam al-Bukhari. Sunna ita ce ba a iya yin addini sai da ita. Shi kuma al-Imam al-Bukhari in ka ji an ambata littafin shi, ana nufin hadithan annabi ba shi ba. Sahihul Bukhari ba maganganun al-Imam al-Bukhari ba ne, maganganun annabi ne. In akwai maganganun nashi to ba a sa su cikin lissafin cewa wai yana daga cikin tsarin shi. A'a, wannan sunna, in aka ce sunna, abin da ya danganta ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ake magana kan shi. Addini ba a iya yin shi ba sunna. Malamai suka ce kana iya ma ka bauta ma Allah ba tare da lafuzza na Alkur'ani ba. Sallah yanzu zaka iya sallah, in ka bincika sunna sai ka gani sallu kama ra'aytumuni usalli. Zaka ga al-Imam Nasiruddin al-Albani ya tattaro duk abin da ake yi cikin sallah ga annabi ya yi shi. Sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallama min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Ayoyi nawa ne a ciki? Zaka iya kai sallah tsaf yanda annabi ke yin ta, ba ma tare da sai ka je wajen aya ba tukunna. To amma ka isa ka yi sallah ba tare da hadithai na ma'aiki ba? Da an ce aqimus salata, duk hankalinka baka san yanda za ka yi ba ka yi wani abin. In ka ji ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, to sai muga in kana sallah kuma in ka duka din sai ka taso, ina warfa'u, ina ka samu warfa'u? To dan haka ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Sai me kuma? Yau na ja da yawa karam kan sai da suna da wata shubuha wadda suke ɗaukar hankalin mutane, in ji sai da na'a.
Wai wani annabi na an ka saukar ma, an saukar da Attaura ga Annabi Isa, Annabi Musa, an saukar da Injila ga Annabi Isa, an saukar da Attaura ga
Ga Zabur, ga Dawud.
An saukar da Qur'ani ga Annabi.
Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To wani annabi na an ka saukan ma Buhari da Muslimu da Risala da
Kaji suka gai wasu kutub, suka ce wani annabi ne aka saukan ma Bukhari da Muslim. Aljawabu huwa aljawabu ya jama'a. Annabi yana magana kuma an tabbatar da yana magana. Malam ya tabbatar da cewa Allah ya ce wa shawirhum fil amri. Kana da dalili akan cewa annabi ya yi shawarar nan da sauransu? Annabi yana magana, wannan maganar tashi ita ce al'imamul Bukhari ya tattara. Don haka in suka zo za su sa ka cikin kuskure, habibi, kauce ma kitab al-Bukhari da Muslim da Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Nasa'i wa kaza, ce ba a yin addini sai da sunna annabi. Sunnan nan mun same ta cikin Bukhari, ita dai ce. Mun same ta cikin Muslim in ta inganta, ita dai ce. Mun same ta cikin Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Nasa'i. A bar magana ambata wannan kutub, sunna abinda kutub ɗin suka ƙunsa shi ake magana. Ba ruwanmu da magana al-Bukhari aka ce ko Tirmidhi aka ce ko ne, abinda ke ciki maganar wace ce. Kenan sunna ce ta annabi wadda silsila ta tabbatar da ita, kamar yadda silsila ta tabbatar da Alkur'ani. An gane yadda za ka zuwa yanzu, Asim ibn Abin Najud ɗaya ne daga cikin ruwatul hadithi, yana rawaitowa daga Abu Abdurrahman As-Sulami daga Ali ibn Abi Talib. Wannan shi ne isnadin shi. Yana da riwaya, malaman hadithi har suna magana ma akan riwaya hadithi nashi, suna da'afa shi, hadisin shi ana hassana shi ne. Shi dai Asim wannan wanda al-Imam Hafs yake rawaitowa daga gare shi. Kenan wannan abu ne wanda sunna ake magana, ba littafin wane ko littafin wane ba ko littafin wane. Don haka ka faɗi Muwatta Malik ko ka faɗe ta, tana da hadisai wanda suke fi ghayatis siha, wanda suke marfu'ai, su ma akwai balagat, akwai kaza wa kaza wa kaza cikin almuwatta. To don haka kenan magana cewa mi an sabkan masu da shi, shin wannan magana ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Kuma kun ji cewa annabin sallallahu alaihi wa sallama la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah madaukakin sarki yana ma annabi wahyi ya faɗi wannan abu. Kun gane, akwai abin da Allah ke ma annabi wahyi ya faɗe shi ko ya aikata shi, kai baka isa ka gane shi ba a cikin Alkur'ani. Yanzu ka san cewa Allah maɗaukakin sarki da ina ake kallo in za a yi sallah? Baitul Maqdis ko? Da aka tashi shafe fuskantar Baitul Maqdis, sai Allah yake ce ma annabi qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjidil haram. Muna ganin jujjuyawan fuskarka zuwa sama, kana hangen wahayi zai zo dan Allah ya juyar da kai daga alƙibla ta Baitul Maqdis, saboda Yahudu ma ita suke kallo, zuwa Ka'aba. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, wallahi za mu juyar da kai zuwa alƙibla wadda za ka yarda da ita, wadda kake so ka koma gare ta. Fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka fuskantar da fuskanka wajen masallaci mai alfarma. Farko da annabi ke kallon Baitul Maqdis, kana da aya cikin Alkur'ani wadda ke ce maka an ce ya kalli Baitul Maqdis? Kai da kanka da aka ce falan walliyannaka, kenan kai ka san akwai inda annabi ke fuskanta. Mu bar ma magana hadithi. Ha? Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, za mu juyo da kai. To inda kake kallo a farkon nan Baitul Maqdis, ina ayata Alqur'ani wanda ke nuna haka nan? Malamai suka ce da sunna ya kalli Baitul Maqdis. Wannan shine suke nuna naskhul Qur'ani lis-sunna. To kenan akwai ababe wanda annabi ya yi su Kuma sunna ke tabbatar da su, kuma kai ka san yayi su. Kenan menene shubha kuma ta ƙarshen nan? Ta ƙarshen nan shine a ce an safkarwa aka saka masu?
Eh, abin da risala da wani annabi da aka saukar ma da risala.
Eh? Risala? Wace risala?
Ita dai risala ta
Ta Kairawani?
Eh, ta kai
To wannan kuma ai ka san akwai wani abu sun zo kuma da wani abin daban. Wannan risala ta Abu Zaidin al-Qayrawani, wannan ɓangaren fiqhu ne. Mafiya yawa zaka ga ba dalilai ma a ciki. Fiqhu ne wanda wasu mas'alolin akwai dalili a kansu daga alkitabu was sunna, wasu mas'alolin an gina su ne akan alfiqhul maliki. Wasu ana iya samo dalili ingantacce gare su, wasu kuma ba su da dalili ingantacce. Yanzu kana gani ya tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama, hamma da ya ce bi zatihi, malaman aqida suka ce to wannan shine lafazin da bai zo ba, da ya ce bi zatihi. To kai wanda zaka zo ka ce kai malikiya kake bi, kai kaza kake bi, to ga wannan mai risala ya tabbatar da Allah yana sama, kai kuma ka ce baya sama. To wannan kaga ai wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum a amintum man fis sama'i ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Dukkan wannan dalilai ne wanda ke nuna Allah yana sama din. Kaga wannan duka suna da dalilai. Amma lokacin da zai zo da wata mas'ala wadda za su zamo cikin fiqh ne na al-malikiyya, yana yiwuwa ma ba za a samu dalilan su ba hatta min sunna. Kaga sunna Malikiyya ba su da du'a'ul istiftah, ita makruhi ce wajen su. Kace Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, makruhi ne wajen Malikiyya. Ka gani kenan kuma annabi ya tabbatar da ita. Sittata min Shawwal makruhi ne wajen Malikiyya, hadisai sun tabbatar da ita. Azumin ranan juma'a shi kadai mustahabi ne wajen Malikiyya, annabi ya hana shi. Duk wannan cikin Muwatta ba, cikin Muwatta banda du'a wal istifta, ina magana akan wannan wajen siyam na sittata min Shawwal da wannan da sauransu. To don haka wannan aka gangaro wajen littattafai na fiqh, abu yana da sauƙi saboda maganganu ne na mutane, fahimtar su ne da alkitabu wa sunna da menene kenan. Amma in aka zo wajen maganganu na littattafai na hadisi, wannan ba maganganun masu su ba ne. Wani bai ma magana kawai sai dai qala haddathana fulan haddathana fulan qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan maganar ma'aiki kake magana kanta. Aha.
نكتفي بهذا القدر.
Aha. Su malam sun ce a tsaya.
تنبيه شوي بس.
Bismillah sai dai.
القول da الشيخ da sallah da sunna ba da alqur'ani ba, ana nufin ba sai a karanta alqur'ani ba.
Eh?
Ba ana nufin ba sai a karanta alqur'ani cikin sallah ba.
Malam yana ƙara taudihi da suka ce za ka iya sallah da sunna, ba ana nufin wajen karatu ba, a'a wajen mi za ka yi. Kun gane? Duk sunna za ta baka dalilai na cewa yaya kake kabbara harama, ina za ka fuskanta, har surorin da za ka karantawa. Ba wai ana nufin ba za ka zo ka karanta hadithi na annabi sallallahu alaihi wasallama innamal a'malu binniyat wa innama likulli, la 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 la, wannan ba shine manufa ba. Allah ya saka malam da alkhairi, saboda wallahi yanzu nace maka yanzu mutane yanda suke jin al'amurra bayan da mai faɗa ke fahimta ba ne, bayan da yake nufi ba ne. A'a, su wanda suka faɗi haka suna nufin in ka ɗauki sunna ta annabi za ta koya maka sallah kuma ka yi ta yanda Allah ke so, ba tare da sai ka je ka nemi ayoyi ba wanda za su nuna maka ƙaƙa za ka yi sallah. Amma baka isa ka yi sallah da alƙur'ani, bi ma'ana abin da alƙur'ani ya nuna maka bai iya sa ka yi sallah irin yadda ake sallah, shi ake nufi. Ba za ka iya sallah da sunna ka karanta hadithi ka yi sallah da shi ba, ba shi ne manufa ba. Allah ya saka mu malam da alkhairi. Malam shi ne na ƙarshe suka ce bismillah.
Eh, kamar yadda suke
Kamar yadda suke
kawo hadisai waɗanda ake ganin kamar sun ci karo da juna.
kawo hadithai wanda ake ganin sun ci karo da juna.
Kamar alal misali, hadisin da Nana Aisha take cewa wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya.
Wanda ya ce annabi ya ga Allah Ya ma annabi ƙarya.
Kuma wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah.
Wai rigima da ke tsakanin Abdullahi ibn Abbas da Aisha radiyallahu anha.
Shi ne suke ganin kaman haɗa waɗannan hadisan yana nuna cewa Bukhari da Muslim ƙarya ne.
Bukhari da Muslim rawaya ce suka dangana gawa sahabbai ne suke ijtihadi. Abdullahi ibn Abbas ya ce annabi ya ga Allah lokacin da aka yi mi'raji da shi. Aisha ta ce annabi bai ga Allah ba. Wanda ke magana da Aisha ya ce ba Allah ya ce walaƙad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Ta ce wallahi farkon wanda ya tambayi annabi ni ne, in ji Aisha. Ya ce Jibrilu ne. Walaƙad ra'ahu ai Jibrilu. Kaga ba ka iya fahimtar sunna fa sai da hadithan annabi, in ba haka ba wallahi za ka ɓace. Don aka barka da siyaƙi na alƙur'ani za ka ji wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Kaji Jibril ko? Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi. Wane ne ya mabawan shi wahayi? Allah. Ma auha ma kadhaba ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara ولقد رآه نزلة أخرى. Kaga ƙarshe rabbu aka ambata, sai aka koma kuma damiri na Jibrilu. Ƙa'ida wadda ke cewa audatu damir ila aqrabil mazkur wani lokaci a gane الضمير يعود إلى أقرب المذكور غالبا ne. Ka gane wani lokaci ya'udu ila ab'ad al-mazkur. Yanzu walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, kamata yi laqad ra'a min ayati rabbi menene fa auha ila abdihi, wa kenan? Allah kenan. Kamata yi ra'ahu ya ga Allah. To amma ya fara magana akan zu mirratin fasawa, Jibrilu ake magana kan shi. Sai Aisha ta ce wannan nan tambayi annabi ya ce Jibrilu ne. Kenan wannan aya wadda ke nuna zamiri galiban ne, saboda Allah madaukakin sarki na cewa litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu ha wa tuwaqqiruhu. Wane ne? Annabi. Wa tu'azziruhu, ku ƙarfafa annabi, ku taimaka ma annabi, wa tuwaqqiruhu, ku girmama annabi, wa tusabbihuhu, Allah madaukakin sarki. To don haka kenan wannan wani abu ne daban. Kenan ka ganin Aisha radiyallahu anha tace ni ne farkon wanda na tambayi annabi, ya ce Jibrilu ne, ya ce Jibrilu ne. Kenan wannan yanzu menene? Rigima ce tsakanin sahabi da sahabi. An gane? Ita Aisha radiyallahu anha akwai hadithi wanda ake annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ta aka tambaye shi kaga Allah, ya ce nurun anna arahu, nurun anna arahu, haske ne ta kaka zan gane shi. Daman Allah madaukakin sarki da zai bar hasken fuskar shi kamar yadda annabi ya nuna sai ta toya ƙarshen ganin shi. Kenan nurun anna nan ya kawo iskaliya. Shin anna arahu kaifa? Anna tana da ma'ana kaifa, anna tana da ma'ana haita haithu. To don haka wannan abu ne wanda yake mai tsawo, ba sai shi mun shiga bayanin shi ba. Amma abin da nake so in gaya maka da aka an hada, wannan duka maganganu ne na sahabbai suke neman su yi istidlali da wani abu. Yanzu maganar fitsari na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda Aisha ta ce man haddathakum anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bala qa'iman faqad iftara. Hudhaifa ya ce ata subatata qaumin fabala qa'iman. Ka gani? Aisha ta ce duk wanda ya ce maku annabi ya yi fitsari daga tsaye ya yi ƙarya. Hudhaifa ya ce na ga annabi ya zo ma wata shara ta waɗansu mutane ya yi fitsari daga tsaye. Wannan ya nuna sai irin wannan ko suna iya su ce ah kenan wannan yana nuna ƙarya ne. To tsaya ka ji wani abu guda ɗaya.
Wannan a sayyidina, wannan mantiq dai wanda ake hana karantar da shi ɗin nan, ina ga sai ya kai mu dole mun fara zanna muna karantar da shi. Saboda menene? Suna ce mashi dawabitul fikri. Ka gane? Suka ce in wuri ya canza ba a samun tanaqud. Wuri, in aka ce zaidun na'imun, ana nufin fi baitihi, yana kwanci a cikin gidan shi. In aka ce zaidun qa'imun, ana nufin in ya zo masallaci yana sallah, ko kuma in yana kasuwar shi. Kaga nan gidan shi wuri ne, masallaci wuri ne. Sai malaman mantiq su ce idha ikhtalafatil amkina, in wuri ya sha bamban, fala yujadu tanaqud, ba a samun tunka da warwara. Aisha tana magana akan cikin gida, don haka malaman fiqh suka ce mafiya yawan fitsarin annabi daga tsugunne ke yin shi. Abinda Huzaifa ya gani wani wuri ne inda Aisha ba ta nan. Suka ce in magana za ta ci karo da juna, kalli wuri ɗaya ne, kalli zamani ɗaya ne, zamani ɗaya ne ko ba zamani ɗaya ba ne. Akwai wasu abubuwa habibi, annabi ne ke koya ma mutane shi, sai malaman mantiq sai su ɗauke shi, sai ka aza su suka kawo shi. Yanzu in zamani ya sha bamban ba a samun tunƙa da warwara. Wa ya koya min wannan? Yana nan cikin babi na tanaqud a wajen mantiq, kuma annabi ne ya nuna haka. Tsaya ka ji, annabi shine ya faɗa masa habbai, la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Tabbas sai kun shiga masallaci mai alfarma. Lokacin da aka zo sulhul hudaybiyya shekara ta 6, aka zo aka hana annabi shiga Makka, sai Umar radiyallahu anhu ya zo ya ce, ya Rasulallahi, alam tukhbirna cewa la tadkhulunna al-masjid al-harama? Sai annabi ya ce, qultu laka hadha al-am, nace maka wannan shekarar. Kaga annabi ya ce za a shiga masallaci mai alfarma a wani lokaci, sai ba su samu shiga ba a wani lokaci. Kaga zamani ya saba. Sai annabi ya nuna ma Umar ƙa'ida ta iza ikhtalafatil azmina, in lokaci ya sha bamban la yujadu tanaqud. Kenan da kaga ba mu shigan nan ba, wannan wani lokaci ne, cewar ku kuma za ku shiga wannan wani lokaci ne. To don haka wannan ƙawa'id ne, ka gani zamani ɗaya ne, wuri ɗaya ne, mutum guda ne aka ma hukuncin, hukunci guda aka yi, da yawa ne ko kaɗan, yanzu ne ko nan gaba, dukkansu in aka samu saɓaninsu to ba a samun tumƙa da warwara. Don haka wannan sai mutum ya koye shi, sai ka iya sasanta tsakanin nassosi, sai ka iya jayayya ma. Da mutum ya kunno wata magana sai ka ce ni na ce maka kaza, hukuncin da aka yi akan kaza aka yi. Da ka bibiye shi sai ka ga kai kana magana kan wani abu daban, shi yana magana kan wani abu daban. Kana magana akan wani hukunci daban, shi yana magana kan wani hukunci daban. Kana magana akan wani lokaci, shi yana magana akan wani lokaci kaɗan daban. An gane? To dukkan wannan ba cikin abin da ake faɗa ba. Ana cewa annabi ya ce la taktubu anni ghayra alquran wa man kataba anni ghayra alquran falyamhahu falyamhuhu. Kakku rubuta mana wani abu wanda ba alqur'ani ba. Duk wanda ya rubuta wani abu wanda ba alqur'ani bai shafe shi. Wannan shubha ce wanda na mance da ita. Suka ce annabi ma ya hana a cikin littattafanku na a rubuta sunnar shi. Kaga nan ba su yi aiki da mi ba, da sabawa zamani. Farkon lokaci dan ka alqur'ani ya garwaye da wani abu sai annabi ya hana. Ha? Wani lokaci sai annabi ya ce a yi. In kai baka da hankali na fahimtar nassosi, kana da hankali na likitoci. Wani lokaci su ce maka sha wannan zuwa lokaci kaza, daga nan dakata, kakka sha. Wannan yana nuna maka ikhtilaful azmina. An gane ko? To haka duk masu hankali suke fahimta na nassosi. Malam yana daga cikin waɗanda suka ɗauko wannan janibin na tawfiq bainan nusus.
Muhammad al-Amin al-Shanqiti yana da Dafa Iham al-Ittirab. Wannan littafi ne mumti' jiddan, yana sasanta tsakanin ayoyi. In baka karanci wannan fannin ba, za ka yi ta hauragiya. Wannan fannin kuma in ka iya shi, ko wajen jayayya ka zo, da wahala mai jayayya da kai ya iya kamo ka, dan yana magana kana kallon wannan fuskokin, yana sakin hanya sai ka tarbo shi. In kuka kalli rigingimu da ake yi yanzu tsakanin malamai da malamai, sai ka ce waɗannan da sun karanta wannan ka'idodin, ga ƙofa nan ya bari, kai ka kasa kange ta. Sai ka ga da mai gaskiya da mara gaskiya ana ta hauragiya. Da haka Muhammadu al-Aminu Shankiti da ya je jami'a al-Islamiyya, su ba a karanta mantiq saboda wasu malaman sun haramta shi. Wabnu Salahin wan Nawawi harrama wa qala qaumun yanbaghi an yu'lama. Wasu sun haramta shi, Ibn Salah da al-Imam an-Nawawi. Muhammad al-Amin Shankiti yana son ya buɗe ƙwaƙwalwa. Mu Azhar ba su haramta ban ba, dan haka kuke badda a musayyidi suna cewa 'yan Azhar suna karanta komi. Wallahi yana da muhimmanci, habibi. In ka zo wajen usulul fiqh, sai ma ka gane wasu abubuwan daga ciki suke hiddo shi. Ka ji matsalar da ke da kai. Dan haka in baka koyi shi dan kai wani abu ba, koye shi dan ka fahimci. Ibnu Taymiyya yanzu yana da mujalladi katu, sunan shi al-mantiq. In baka karanta qawaid na mantiq ba, maganar da ma Ibnu Taymiyya ke yi ba ka iya gane ta. To ka gane, da ya zo Jami'atul Islamiyya yana son ya koya musu mantiq dan ya buɗe kwakwale. Malamin mu Dr. Rabi' cewa sa mashi yayi dawabitul fikri, ababi wanda za su seta maka tunani. Ka gane, da ya zo zai karantar da wannan madda, ya san Saudiya ba ta san karantar da shi, sai ya samu littafin shi Adabul Bahthi wal Munazara, dukkan ka'idodin da ke ciki kuma na mantiq ne. To don haka wannan abu ne wanda ana iya koya ma mutane, ko da ba da sunan mantiq ba, to a koya masu su yanda za su iya gane yaya wanda suke jayayya da shi, ina ya saki hanya, shin abin da ya faɗa yana daidai da ka'ida ta ilimi ko ya shiga cikin bankaura. Yanzu fa zamanin shirme muke fa, zamanin bankaura muke wallahi. In kana kallon abin da ke gudana, wallahi sai kai dariya ka ce ka Allah ya saka muku da alkhairi. Na ja da yawa, a yafe mani. Allah ya saka muku da alkhairi akan haƙuri da kuka yi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah, jazakumullahu khairan Shaykhana Al-Habib. Kamar yadda malam ya ishara, al'amari na shubuhohi al'amari ne mai haɗari kuma yana da yawa, a lokaci guda ba za a iya kawo sa ba. Yana daga cikin abin da zai nuna muna haɗari na shubuha, yana daga cikin aqwalikin al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa dakhala an-nasu an-nar min thalathati abwab. Yace mutane suna shiga wuta ne ta hanyar ƙohohi guda uku. Duk wanda ya shiga wuta to ta hanyar ɗaya daga cikin ƙohohin nan ne ko duka. Sai ce daga cikinsu babu shubhatin auradat shakka fi dinillah, ƙofa ta shubuha wadda take sa maka shakka a cikin addinin Allah. A nan ne ke muku ishara da wani tafsiri da muke yi, wanda kuma wannan tafsirin na samu fikiran shi ne ta hanyar malam, ishara ce ta malam da malami ne ishara zuwa ga su littafai na shubuhohi wanda muka yi ƙoƙari muka hudo su. Za ka gani kowace safa ta Alƙur'ani akwai wasu shubuhohi da aka hiddo a cikinsu. To wannan aikin da muke, tafsirin da muke kawai mun ba da ƙarfi ne akan raddu tilka shubhat. Kenan wanda yake so ya ɗan ƙara me yake da suna buɗe ƙofarsa ko kuma mu ce ƙwaƙwalwarsa ta wannan shubuhohin, zai iya bibiyan wannan tafsirin namu don samun wannan fa'idodin insha Allah. Duk abin da kuma muke gai ba muke gai ba, wanda malamanmu suka mana ishara ne muke karantowa sai mu gaya muku. Wannan shine kenan, Allah ya ba mu ikon nisantar shubuhohi. A kahin mu liƙe, malam ya yi umarni da akwai ɗaya daga cikin baƙi da suka zo, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a Niger, musamman kuma a garin Maradi, da ake ce ma Sheikh Sabi'u, Sheikh Musa Garba. Kenan za a ba Sheikh dama ta minti 5 domin ta'aliki ko kuma wata faɗakarwa insha Allah. Kafin malam ya zo za mu yi wani ɗan nishaɗi, wata 'yar waƙe ce ta al-Imam Ahmad bin Hanbal da ya yi akan musamman wannan maudu'in namu. Malam tafaddal. Zan karanta wannan waƙen kenan kafin malam ya zo insha Allah.
النبي محمد أخبار نعم المطية للفتى آثار لا ترغبن عن الحديث وأهله فالراكب ليل والحديث نهار ولربما جهل الفتى أثر الهدى والشمس بازغة لها آثار والشمس بازغة لها آثار. Wannan hadisin, wannan baitin, abin da yake nufi shine ba za ka taɓa iya yin addinin annabi ba sai ta hanyar hadisai. Ya ce ka yi ƙoƙari ka luzumci malaman hadisi wanda suke ta'amuli da hadisi. Ya ce domin shi hadisi annuri ne, haske ne, shi kuma ra'ayi duhu ne. Duk wanda zai fassara maka Alƙur'ani, ya ce ɗaya cikin biyu ne, ko ya yi aiki da athar ko ya yi aiki da ra'ayi. To shi athar shi ne ma'ana hadisi da mangunan malamai, ya ce haske ne, shi kuma ra'ayi duhu ne. Ma'ana in ka ce za ka fassara Alkur'ani ba tare da asar ba, to lalabe ne za ka yi cikin duhu. Mai yiwuwa wajen lalabe-lalaben ka lalabo maciji ya yi ƙoshiya. Shi kuma in za ka fassara Alkur'ani da asar, to nema ne za ka yi ko kuma lalabe ne za ka yi a cikin haske. Tabbas in za ka lalaba a cikin haske za ka samu. Wallahu ta'ala a'lam. Yana za mu miƙa mikro ga malam insha Allah. Tafaddalu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أنواع مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakikanin gaskiya bai kamata in ce komi ba, sabida gaban waɗannan malamanmu wanda lokacin da aka ce zan yi magana sai na tuna da wata magana da wani tabi'i ya yi wanda ake ce ma Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Laila. Ya ce, ma kuntu ajra'u an uhadditha amama sha'bi. Sha'bi babban tabi'i ne, shi ma kuma Ibn Abi Laila babban tabi'i ne, malami ne daga cikin malaman fiqh, amma ba ya iya yin magana gaban waɗannan, gaban malamin shi. To kusa in ce ni ma haka. Waɗannan malamai muna alfahari da su sosai, amma sabida ladabi na tsakanin malamai da ɗalibansu, don malami ya ce sai ka yi, to ya kamata ka yi, matuƙar wannan abin bai saba ma Allah ba. Shi yasa zan ɗauki nukta guda cikin abin da malaminmu na farko ya yi magana a kan shi, kuma ya ɗauki nukta guda cikin abin da malaminmu na biyu ya yi magana a kan shi. Nukta ta farko wanda babban malaminmu Abdulmalik ya yi, ya gayi cewa galibin waɗanda suke biyar waɗannan mutanen shubuhohin nan na ƙur'ani da sauransu, ba ma shubha ta ƙur'ani kaɗai ba, duk wata bid'a in ta zo sabuwa sai ka sami mafi yawancin mabiyanta sai ka samu daga cikin hafizan Alƙur'ani. Lokacin da Khawarij suka fito, kafin su fito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu cewa yaqra'una alquran. Su waɗannan Khawarij mutane ne masu yawan karatun Qur'ani, amma wannan Qur'anin la yujawizu hanajirahum, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su. ‘Yan uwa, idan muka kalli mabiya Shi'a a yanzu a nan Nijar, Wallahi sai ka samu akwai da yawa daga cikin gardawa maharatan Alƙur'ani waɗanda sun hardace Alƙur'ani amma ba san komi ba cikin Alƙur'ani sai harda. Wannan mu abu yana mu ciwo, saboda wannan hanyar ita ce muka hardace Ƙur'ani ta hanyarta. Ba mu jin daɗi. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maido su zuwa ga alkhairi. Magana ta biyu, magana Prof da ya gai cewa Alƙur'ani da sunna mutalaziman, kamar ba yiwuwa su rabu. Wannan magana haka take. Ba man cewa na taɓa sauraron Imamul Albani yana ganin cewa bai ma kamata baka ce Alƙur'an, bai ma kamata wajen istidlali ba ka bambanta tsakanin Ƙur'ani da sunna. Ina fatan mun gane. Wajen istidlali ka bambanta tsakanin Ƙur'ani da sunna, dukka tare suke taya. Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin littafin shi Usulus Sunna da ya zo yana gayin matsayin sunna, sai ce wa sunnatu tufassirul Qur'an, sai ce wa hiya dalailul Qur'an. Bi ma'ana as-sunna ita ce ke fassara Qur'ani. Malamai sun kawo misalai da yawa. Zan ɗauki misali ɗaya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Wannan ayi lokacin da ta sabka, sai Aisha take ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai humul ladina yasriqun wa yashrabuna al-khamr wa yaznun. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يا بنت الصديق. قال السلام yake ina ba haka nan ba ne ya ke diyar Siddiq. Nan mutum ne wanda yake azumi, yayi sallah, yayi qiyamul layl, amma yana jin tsoron Allah subhanahu wataala kai ya karɓa. Bi ma'ana kana qiyamul layl, kana azumi, kana komi, amma kana jin tsoron kar a ce wannan abin aikin banza ne kake. Kaga nan wurin sunna ce ta fassara mi? Ta fassara Alqur'ani. To wannan ke nuna mun matsayin Alqur'ani da sunna tare suke. Magana ta ta ƙarshe ya koyan uwa musulmi, maganar wannan kwamitin mai yaɗa karatu na malaman Niger. Wallahi wannan kullum wannan abin da shi nake kwana da shi nake tashi. Kore na ga wannan lafite sai na ce la'alla wannan abin ko abin da nake nihi ne. Sai Allah ya sa shugaban kwamitin ya zo ya bayani. Shawarar da nake ba da a nan, wannan kwamiti Allah mai albarka ya sa ya yaɗu cikin jihohin Nijar gaba ɗaya. Mu a can cikin jihohi, kai malami da kake karatu, kai ne za ka ɗauka salulaka kai ɗauka. In ba kai ba karatun ya wace, ba wanda zai ɗaukan makaratu. Kai ne za ka ɗauka karatunka da kanka, kai ne za ka sayan abin ɗauka ka zo ka ba wani ya ɗaukan ma, in ba haka nan ba ba mai ɗauka. Wannan kaga akwai matsala. Shi yasa za a cewa Nijar ba malamai. Wallahi Nijar muna da malamai. Wallahi muna da malamai ire-iren waɗannan, muna da su masu yawa, amma ba mu samu waɗanda za su yaɗa su ba ne. Saboda haka wannan kwamitin a kama mashi, yana da matuƙar muhimmanci sosai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu albarka gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Musa Garba, jazakumullahu khairan da wannan jawabin wanda yake mai gamsarwa. Da wannan za mu ce kenan mun.
Mun zo ƙarshen wannan muhadarar mai albarka, wadda bayan alkhairi da aka saurara kuma ta haɗa alkhairi na zumunci tsakanin musamman malamanmu. Ga sunan shehunan malamanmu duka sun halarta, wanda ba dalilin wannan muhadarar ba mai yiwuwa za a iya yin watanni ma ba a haɗu ba. Ina ji da zakkuwar Prof Shekha yake cewa ai rabonmu da juna tun muhadarar da muka yi tare a Kwanni. Kun ga wannan munasabar, ashe ba karatu ba kawai, har zumunci ma za a sada insha Allah. Kenan da ƙarshe akwai sanarwa da malam ya ce a isar akan cewa insha Allah wannan muhadarar kamar ta kasance iftitahi na, ko kuma mu ce isti'nafi na tafsirin su. Mun san a wannan masallacin malam na gabatar da tafsiri a kowace ranar Lahadi. To an tsaye da tafsirin sakamakon balaguro da malam ya yi na da'awa a cikin jihohin Nijar. Kenan yanzu tafsiri zai komo daga Asabar mai zuwa ko Lahadi mai zuwa za a ci gaba in Allah ya so insha Allah. Wannan shine kenan.
To, Allah saka alkhairi.
Kenan sati mai zuwa insha Allah za a ci gaba da tafsiri da malam yake gabatarwa insha Allah a wannan masallacin tsakanin magriba da isha insha Allah.
Zuwa isha, amma nan aka magariba.
Nan ake yin magriba kenan.
In mutum bai magariba ba kaga.
In mutum bai magriba ba ne ya ce karatun rabi ne zai samu ko kaɗan zai samu.
Gaskiya ne.
Na.
Wani bayani na dokta kamar shi ma shi ma kuma shi sai zo ko da mutum
Na. Na. Haka ne tabbas. Afwan, minti 2, akwai Dr. Kabir Yunus hafizahullahu ta'ala, akwai bayanin da zai gabatar musamman akan maganar da Sheikh ya yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa wannan ayyuka da aka yi cikin mizanin hasanat ɗin dukkan wannan manyan malamai namu. Sannan kuma a gurguje, an ja lokaci, amma da yake duka matasa ne nake gani gabana. To alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya jagoranci. Irin wannan mawadu muna buƙatar su lokaci zuwa lokaci. Abinda nake so ɗaya bayani, ba ni son in ba zan shiga cikin maudu'in ba na muhadarar da aka yi. Dangance da wannan Sheikh Dr. Musa Garba, ni ga malaman usulu suke cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtihi, kuma bai halitta ba a jinkirta magana a lokacinta. Shi yasa wannan bawan Allah da kuke gani ya shigo rigar shi ce ta malamai, saboda ahlul qur'ani ne, ya ga abin da ya shahi alqur'ani, sai kuka ga ya zo nan dan ya haɗu da sauran ahlul qur'ani an uwan shi ga sunan zaune. Bil haƙiƙa wannan babban alfahari ne gare mu cewa shugaba na komitoci da suke ƙarƙashin majalisi na shawara ta tahiyar ƙasa da aka ce ma CCR, wannan Conseil Consultatif de Refondation. Shi wannan da kuke gani ya baje muku alƙur'ani a yau, shi ne shugaban ɗaya daga cikin wannan komiti-komiti da ke a assembly da ke wannan ɗakin shawara wanga na Nijar, wanda suke kula da abin da aka ce ma Commission Education, Santé, Action Sociale ko Affaires Sociales. Lajina ce wadda take kula da harkar ilimi da tarbiyya da lamurran lahiya, tattalin lahiya da kuma abubuwan da suka shahi zamantakewa. Shi ne shugaban wannan komiti, ƙarƙashin shi akwai farafisa ke ƙarƙashin shi, wanda kuwa kwana 3 da suka wuce sun ba mu liƙa'i, mun yi liƙa'i tare da su. To wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a ce wanda suke da wanga matsayi a ƙasa za su zanki huduri a cikin irin wannan. To ka gani abu ne na bishara kenan. Dan haka shi yasa ya ce abin nan, abin da ya shafi taliki bisa kan muhadara ba zan ce komi ba, saboda ma na qulu wa maliku fil Madina. Sannan kuma ga shekhu shuyuki duka ga sunan abin nan, ni dan titibi ne, sai dai abu guda ne zani ba da. Zani ba da malam ya magana isnadi kenan, wanda kun ce ba ku yarda ba da hadisi saboda ta haka an rawaito kama ba ta bakin su ƙato ƙato.
Mala ya kawo Qur'ani da isnadi. Kenan min za mu ga a gurguje isnadin ruwaya da ta fi shahara a nan wurin ko sai a yadda ake rawaito hadisi haka ne ake rawaito Alqur'ani. In ka ɗauke Hafs kenan ai kaga sanadin abin nan daga Hafs ne ko Hafs bin Sulaiman ibn al-Mughira al-Asdi al-Kufi an Asim bin Abin Najud al-Kufi at-Tabi'i an Abi Abdurrahman as-Sallami an Usman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa Zaid bin Thabit wa Ubay bin Ka'ab an Nabi sallallahu alaihi wa sallama. To shi isnadin na hadisi ba ka aka rawaito shi ba? Eh, to shi nan wannan Qur'anin gashi yadda kaji isnadin waggar ruwaya da muke har ta zo ga shi malamin da ya ce bai raba da hadisin, to haka ta zo mishi. Kenan ka gani abun akwai tumka, akwai tumka da warwara. To don haka irin wannan abun sai abun da zan rihe, ku yi haƙuri. Malam ya yi ishara biskan ɗaliban ilimi muke kan mu ɗauki manhajin zagi da wulakanci da cin mutunci cikin abun nan irin yadda yake yaɗuwa yanzu wannan hauragiya. A'a, sa dalili da ilimi da manhaji da mantiki da duka. Ibn Taymiyya da ya tashi ma ɗan shi'a raddi na Minhajis Sunnatin Nabawiyya fi radd al shi'at al qadariyya, ya zazzaga wannan littafi. Shi wannan shi malamin na shi'a Abul Barakat, abin nan ya kashe shi, ciwon zuciya kashe shi dalilin wannan littafin kawai. Ba buƙatar kai ne gaskiya ba zagi. In ka ana zagi babu gaskiya, babu dalili. In dalili na ya kare ake zage-zage, ake wulakanci, ake cin mutunci, bai mu buƙata. Diba Aswa'iqul Mursala na Ibn Qayyim, ka diba ka ga yadda suke zubo. To ba mu buƙatar zagi, kawai kafa dalili ka wuce. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.